Baba Suda, Sarkin Labari.
Nage daɗi goma komai babu nayarwa a jikinta, in ji masu iya magana. Ciki kuwa har da fata wacce idan an sarrafa ta ta hanyar babbaka takan zama ganda. To sai dai kowace hanya ake bi ta zama gandar?
Wuta za a kunna a ice, a dinga sa ta a kan wutar, gashin ya ƙone, a sa wuƙa a kankare, a shanya ta ta bushe.
To dai lokacin babbakar hayaƙi kan tashi ya kuma bazu har ya shiga idan al'umma da mahancinansu. Shin ko akwai matakin da suke ɗauka don kariya?
Wasu suna cewa wai a ɗan dafa ƙuli-ƙuli, ƙuli mai ɗumi yana maganin wannan hayaƙin. Wasu kuma madara suke sha.
To mu yanzu Allah mun tuba mu talaka, ko abin da ya sai mana ƙilla ne ko na hayaƙi ko na wannan. To ina aka raba mu ba ma jin komai ma dan wani hayaƙi na ko wannan. An riga an saba duk shekara sai an yi.
Tabɗijan ba fa cinya ba ƙafar baya, domin masana harkokin lafiya sun faci akwai matsala.
Ya kamata ya sa safar hannu saboda kare kansa daga kamuwa da cutukan da za su shiga cikin fatarsa ko.
Su kuwa wasu gwagware kokawa suka yi dangane da yadda suke shiga halin ni'yasu lokacin sallah har ma da bayanta. Amma fa akan Su kuwa wasu matasa cewa kai an ɗauke su aikin gona, za kuma su dinga samun naira 150,000 duk wata, sannan wurin kwana da kuma abinci duka kyauta ne.
abinci.
Sai dai fa a iya cewa ta canja zani, kasancewar an zargi sai da su kawai aka yi a matsayin bayi.
Haka na ci gaba da tafiya a hanyar ruwan nan, sai da na yi nisa na samu dogayen bishiya kawai sai na fita daga ciki, sai na yi jeji. Namun daji dai haka haka na gansu, ban je kusa da su ba, na gansu ko cewa nake.
Muna tafi da fannin namu na halittar jikin bil'adama, ku dai kawai ku dakace mu. Mai sauro, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, sannan mu da sake haɗuwa ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda, wanda ke ilmantarwa, nishaɗantarwa har ma da zurfafa bincike kan batutuwan da suka shafi al'umma. Sunana Abubakar Sabo, kuma daidar Allah ni zan gabatar da shirin na wannan lokaci, inda kafin mu tsinduma cikinsa za mu fara da labarai a takaici.
Al'ummar unguwar Sabuwar Gandu sun nemi ɗaukin mahukunta kan su ɗauki matakin daƙile yawaitar guje-guje da babura da wasu matasa suke yi a yankinsu don kaucewa afkuwar haɗura da kuma ture musu yara. Wani mazaunin yankin mai suna Abdullahi Adamu ya ce hakan na zuwa ne biyo bayan yadda wasu masu babura mai kafa biyu da ake yi wa lakabi da 'yan kwanyo ke guje-gujen ba gaira babu dalili, al'amarin da ke barazana ga rayukan al'umma a yankin. To su kuwa al'ummar unguwar Yamma da ke karamar hukumar Garko a nan Kano sun nemi ɗaukin mahukunta kan barazanar zaizayar ƙasa da suke fuskanta daga wani katon rami da ke mamayar yankin. Hakan dai na kunshe ne a cikin wata sanarwa da Kwamarat Abbas Ibrahim Adam Kwanar Garko ya fitar a madadin masu kishin unguwar. Ya ce sun shafe tsawon lokaci suna fama da wannan matsalar da ke ci gaba da barazana ga rayuka da dukiyoyin mazauna yankin. A don haka ne suke kira da a kai musu ɗauki. Ƙungiyar masu hada-hadar ƙasa da gidaje ta jihar Kano Kafada ta buƙaci mambobinta da su ƙara lura da irin mutanen da za su rinka mu'amala da su don kaucewa haɗuwa da ɓata gari da hakan ka iya kawo tasgaro a sha'anin tsaro. Shugaban ƙungiyar a nan Kano Isa Jibril Kaci ƙasa ne ya bayyana hakan. Adamu Abubakar Indallahi daga sashin labarai.
Sanda ƙoƙari mai labarai. Daga labaran ne kuma sai mu tafi ga ra'ayoyinku wanda ko turo mana akan jigon shirinmu da ya gabata, wanda ya duba kan yadda wani ɗan Fulani ya kwashi dabgen sallah amma fa mai zafi ya kuma tsurar da shi har kuma ya ringa kara kaina wajen zuwa bayi, tare da jakada Usaini Sani Rafin Kuka.
Za mu fara da saƙon AA Halifa Awwal inda yake cewa tabɗijan abinka da abin da aka daɗe ba a haɗu ba, gwara shi ma kawai tsurewa ya yi, mu ko abin ba a cewa komai, kai su ɗan Fulani an sha daɗi, Allah ya kyauta. Daga Ali Bala Imawa. Yusuf ta da gama ga naka saƙon kake cewa Baba Suda kenan, bai yasa bai haɗa da dabino ba, wani ma ya ci kaɗan ya tsure ballantana da yawa. Allah ya bada lafiya ɗan Fulani, sai a dinga ci saisa saisa. Daga Maman Mujahid. Ɗan Fulani an nuna mana cewa an daɗe ba a haɗu ba, masu haɗama sai a bi a hankula kar a zo ana yawon gosulo da yara, in ji Usman Ali Alhassan. Za mu karkare da saƙon Khalifa Yalo Kura inda yake cewa ɗan Fulani ban ga laifinka ba, daga bana sai baɗi, ni kam a hankali a hankali nake cin nawa naman har ya ƙare. Allah ya maimaita mana ta baɗin baɗaɗa.
To san da ƙoƙari 'yan tagwaye. Jigon rahotannin shirin na wannan rana zai duba ne kan yadda al'umma da dama ke ajiye fatar sa a matsayin ganda. Hakan da yana faruwa ne bayan an kammala ibadar layya da ake yi a lokacin bikin babbar sallah ta hanyar yanka dabbobin ni'ima wanda Allah subhanahu wata'ala ya umarni. Akan dai samar da gandan ne ta hanyar babbaki fatar sa ko kuma ta saniya ko raƙumi ko raƙuma, inda ake tasa ta a gaba a ta hura mata wuta ta hanyar amfani da makamashi daban-daban kama daga kan gawayi, itace, a wasu lokutan hamma da tayar mota ko ta babur ko ta keke. Bayan kuma ta babbaku ne sai a je a adana ta lokaci zuwa lokaci, idan nama ya ja baya sai a dinga ɗauko ta ana shan dabgi. Domin ƙwararru a harkar girki sun ce akwai fadaɗi har ma tana da amfani musamman ga masu jego. Domin wata dattijuwa mai suna Malama Binta da ke unguwar Sani Mai Nage da Suda ya zanta da ita ta faci inda an iya sarrafa ta laushi ne da ita lugub, har ma wanda ba shi da haƙori mai wawulo zai iya amfani da ita ya ci kuma hankalinsa kwanci, ba kamar yadda a wasu lokutan ake ganin mai amfani da gandar tana jansa ba, yana fusga tana ƙoƙarin ƙwacewa. Tab ni da jani talau. Ga dai ƙarin haske da dattijuwa Malama Binta ta yi.
Wuta za a kunna a ice, a dinga sa ta a kan wuta, gashin ya ƙone, a sa wuƙa a kankare, sai a shanya ta ta bushe, sai a ɗauko a jiƙa ta. Ran da za a dafa kamar ya gobe sai a jiƙa ta da safe, sai a wanke tas, sai a zuba ta a tukunya sai a tafasa, sai a zo a daɗa wanke ta, sai a yanyanka, sai a daɗa ɗora ta a kan wuta a tafasa, sai ka kawo kayan miyanka da kayan ƙanshi ka zuba a ciki, ta dahu ta dahu ligif.
Wato idan ta dahu ba sai mai ƙwarin haƙori ba ko wanda ma yake wawulo.
Zai iya ci liɓis, da hannu za ka gutsura abarka ka ci lafiya lafiya.
To ai shi kenan, wannan shine abin da ake cewa garin daɗi na nesa, ungulu ta leƙa matattarar turoso, kasancewar a nan kusa ba mu hango gandar ba bare mu taɓin gishiri. To mai sauro, abin da jigon a wannan rana zai mai da hankali a kai shine ba wai daɗin ɗanɗanon da dabgen gandar yake da shi kawai ba, a'a, irin abubuwan da ake haɗuwa da su yayin sarrafa gandar ko mu ce yayin samar da ita, kasancewar masu aikin gandar suna yin amfani ne da kamar yadda muka faɗa da makamashi kala daban-daban da za su iya yi wa waɗanda suke aikin gandar illa, har ma kuma su waiwaya su harbi waɗanda za su yi amfani da ita a kusa ko a nesa. Hakan ta sa jakada Usaini Sani Rafin Kuka ya jiyo mana ta bakin wasu daga cikin waɗanda suke aikin gandar lokacin sallar dangane da irin makamashin da suke amfani da shi, har ma da yadda suke ba wa kansu kariya.
Wannan shekara an samu babbaka sosai, yanzu an fi samu akan bara.
Ana ɗan ɗaukan wani mataki ne na kare wannan hayaƙin ko kuma kawai dai ana yi?
Ana ɗaukan mataki na kare hayaƙi saboda in an tashi za ka je ka siyo dai abubuwan madara da maltina dai haka dai ka sha dai saboda hayaƙi da zafin wuta.
Lokaci dai ana samu kuma saboda duk shekara, saboda duk shekarar da ta zagayo ba aikin da za a je, gwanda to a zauna a ɗan yi dai babbakar shine mutum zai ɗan samu. An samu alkhairi da yawa, Allah mun gode ma. Idan wutar ba ta ci shine hayaƙin yake shiga gidan mutane, amma in dai wutar tana ci to hayaƙin baya shiga, kuma ana ɗan samun da ba ɗan dai ɗan kakkaye ta hayaƙin ba zai tashi sama ba shiga gidajen mutane. Ba normal dai gawayi ake amfani da shi ba, da gawayi ake kwal na maƙera shine wanda baya mutuwa da wuri.
Ya za ka danganta irin na da da ake yi da taya da kuma wannan?
Na yanzu dai ta ma fi yin kyau kuma ta fi ma babbakuwa dai, saboda shi na taya chemical yana shiga jikinsa kuma baya babbakuwa sosai, saboda da an jefa ta da ta yi za su ciro ta su ajiye ta, kuma bacin chemical ɗin jikin taya shi ma ya shiga ciki.
To jakadan namu bai fa tsaya a nan ba, domin sai da ya saɓi zarci ya jiyo mana ra'ayin wasu daga cikin al'ummar gari dangane da yadda idan an hura wutar babbakar hayaƙin ke haɗuwa da idanunsu ko kuma hancinsu.
Na shaƙi hayaƙin nan, amma matakin da na ɗauka ni ba wani abu da na sha ko na magani ko wannan. Amma wasu suna cewa wai a ɗan dafa ƙuli-ƙuli yana maganin wannan hayaƙin, wasu kuma madara suke sha. Ƙuli mai ɗumi yana maganin wannan hayaƙin.
To mu yanzu Allah mun tuba mu talaka, ko abin da ya sai mana illa ne ko na hayaƙi ko na wannan. To ina aka raba mu ba ma jin komai ma dan wani hayaƙin nan ko wannan. An riga an saba duk shekara sai an yi. A ni bai dame ni ba, na shaka na wuce na gida dan ɗau nama zai bushan ma da hayaƙin. To duk ba naman ba ne ba.
Na zo wucewa yara suna babbaka kuma na shaƙa kuma a raina na ji ba daɗi.
Da ɗan sauƙi-sauƙi amma hayaƙin da mun ɗan sheƙa dai kaɗan amma da sauƙi. Bayan na sheƙa na sa madara.
Eh, na taɓa shaƙa. Kawai na ji shi dai irin ba daɗi ɗin nan shine sai na tashi sai na je na samo face mask na sa a hanci na.
Musa Abdulkadir Magashi masani ne akan harkokin lafiya, mun kuma tuntuɓe shi dangane da yadda ya kamata a ce masu aikin babbakar don samar da ganda suna yi don ganin cewar lafiyarsu bata taɓu ba, haka ma waɗanda za su yi amfani da gandar lafiyarsu su ma bata taɓu ba. Ya kuma ƙara da cewa idan ba a yi abin da ya dace ba, akwai cututtukan da za a iya kamuwa da su dai sanadiyar wannan ganda.
Yanayi na babbaka yana da tsari kuma yana so a yi shi a bisa ka'ida saboda kare lafiyar wanda zai ci da kuma wanda yake aiwatarwa. Akwai abin da muke kira air pollution, ita kanta iskar da muke sha idan muka ɓata ta to za ta lalace, za ta gurɓace. In ta gurɓace kuma kowa zai iya kamuwa da wasu cututtuka sun haɗa da na numfashi wanda zai iya jawo mutum ya kasa yin numfashi ko kuma ya samu kansa a wani mawuyacin hali wanda sai an yi da gaggawa likitoci za su iya ceto rayuwarsa ko yanayin da ya shiga a ciki. Kamata ya sa safar hannu saboda kare kansa daga kamuwa da cutukan da za su shiga cikin fatarsa ko.
To wannan dai shine jigon rahotannin namu na wannan rana wanda tuni muka wallafa shi a shafinmu na Facebook da FM Kano. Har ma jakada Ahmad Gazali Yakubu ya yi tattaki zuwa shafin, ga ma kaɗan daga cikin ra'ayinku da ya tsakuro.
Da ra'ayin kallabi tsakanin rauna ruki larki za mu fara. Ta cewa basu da gaskiya mu dai da gawayi yan unguwarmu suke kamar yadda na ga ana gasa masara. Daga nan sai ta bushe da dariya abinta. A wannan dabai na unguwa ukun nan cewa yake aba basu da tayar dab ake babbake maka kai da kafa. Amma fa ya sha wanki da sosan ƙarfe da kuma kanwa. Kai idan ka gani cewa za ka yi a haka ya zo. Maman Afan ta ce baba su da ni dai bana harka bare na sa ran da zan ci ganda. Sai dai mu ce alhamdulillah, Allah ya maimaita mana wata shekarar inda rai. To amin. Nura na Moriki ya ce mun yi babbakar ne da gawayi, sai dai mu ce Allah ya maimaita mana shekaru masu zuwa. Haidar Adam ya ce gaskiya mu dai da taya ake yi mana babbaka, ko da yake shi ma ra'ayin nasa ya bashi dariya. Jabir A Muhammad Kura ya ce mu dai mun fi amfani da gawayi saboda ya fi kyan babbaka yadda mutum zai ci gandarsa lafiya lau. Abdul Abubakar Maja Kura ya masa raddi. Abba na Gali yar gaya ya ce muna ƙara godiya ga Allah ya maimaita mana, a nan yankin mu dai mun gudanar da babbakar mu kamar yadda muka saba da itace. Jakadan Baba Suda kai ma ga wannan. Daga nan sai na ga ya turo min hoton tinkiya bayan babbaka aka ce. Hassan Sharif Abdul ya ce barka da zagayowar watan babbar sallah Baba Suda. Allah ya maita mana, mu dai gawayi aka yi mana da shi irin na masu kira. Halifa Umar MK ya ce ni dai da itace na yi a gidanmu, yayin da Abdulkadir Idris ya ce gaskiya Baba Suda da taya muka riƙa babbake musu, alamun kayi sana'ar kenan. Husaini Zakariya ya ce mu dai sai dai mu ce alhamdulillahi tabbaɗin da rai, amma bana kam sai godiya, duk da baka faɗi da abin da ka babbake ba. Amma Ɗayyab Tela ɗan goro ya ce gaskiya sallar bana mun ci ganda sosai Baba Suda, Allah ya maimaita mana. Sultan Yahuza Gagara wadda Wakin Kudu ya ce da gawayi aka babbake mana. Adamu yaron Fatima shi ma dai da gawayin yake magana, yayin da Ummi Arisha ke cewa to mu dai an yi mana babbaka ne yadda ake yi, ko da me aka babbake bata sani ba. Rabi'u Jibrin ya ce kwata na je nan kusa da mu, ni dai na ga suna saka wani danko a cikin wuta da shi suke babbaka. Maryam Ɗan Liti ta ce mu dai unguwarmu da itace suke yi, saboda haka mu ma su muka bawa suka babbake mana. To da fatan za a ci daɗi lafiya. Amma Suleiman Adam Badamasi bai wata wata ba ya ce da gawayi kwal, yayin da Aminatu Abdullahi Umar ta ce a'a mu kam itace ne. Sai dai Shehu Abba Sha'ibu cewa yake tayar mota mana. Na so ɗaukar ra'ayin Umar Sukora Kura da na Z Pretty Ibrahim Sharaɗa da na Khalifa Yalo da na Kamusun nan na Tsamawa Musbahu Awake da Amir mai shinkafar Kura, amma dai lokaci ba zai bari ba. Gare ka matashin dattijo.
Sanda ƙoƙari Baba Gaza. To har yanzu dai muna kan batun da ya shafi sallar. Kasancewar wasu daga cikin gwagware ne suka koka dangane da yadda bayan sallar ke zuwa musu da tsitsige, domin fa sun ce idan aka fara fita aiki sukan samu matsala wajen rashin samun abinci akai-akai, domin su kansu masu sai da abincin sukan ƙaurace wa harkokinsu na siye da siyarwar har sai bayan an kammala bukukuwan sallah. Duk da dai ba fa su kaɗai suka tsaya ba.
In dai aka sako daga idi to wallahi fa sai dai ka wuni da yunwa, dan abin da yake zama abinci a kai sa'a kana da dan kuɗin ka ka nemi biredi da lemo, to kuma biredi da lemo kaga ai ba riƙe ciki, wannan kalubalen zai kauce. Amma in dai ba a shiga ba to fa ana cikin ruwa, dan abin da ya dake ka bara bana ma fa shi zai dake ka in dai ba waccan hanyar ka ba.
Su ma wasu daga cikin masu mata ɗaiɗai sun bi sawunsu, sun face akwai sauran gyara. Ga dai tattaunawa wasu daga cikinsu tare da jakada Adam Abubakar Indallahi.
Ga masu sana'an hannu, gaskiya ba mu da abinci inda aka yi sallah. Sallah da kwana 1 har zuwa kwana 5 babu abinci a titi. Sai dai mu ci biredi mu sha lemo. Kafin ma ka samu mai gurasa ma sai ka tsaya, sai ka yi kamar kana traffic ma tukunna.
Amma dai abin dubawa ne, ya kamata a gyara al'amuran nan saboda gaskiya gwagware haka da sauransu suna shan wahala. Gwandama masu aure.
Allah ya kawo ɗauki ko kuma a hanzarta a shiga ciki. To da fatan su ko masu mata ɗaya ɗan za a hanzarta yin ƙari sa zama biyu ko uku ko ma huɗu.
Amma fa ga waɗanda suke samun matsalar abincin. To a nan kuma cewa aka yi an ɗauki wasu matasa aikin gona kan kuɗi ₦150,000 lakadan ba ajalan ba a duk wata. Sannan wurin kwana da abinci duka kyauta ne. To sai dai fa an zargi cewa wancan aiki roman baka ne kawai, domin an zargi cewar sai da su aka yi tamkar bayi. A can wani daji da ke jihar Kwara, jakada Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki na ɗauke da ci gaban rahoton.
Muhammad Zulƙarnaini Sa'id ɗaya ne daga cikin tarin matasan da aka yi wa romon baka cewa ba gwaji ba sikirinin kurum su zo a kai su jihar Kwara inda za su fara aikin, domin gurin kwana da abinci ma kyauta ne. Ai kuwa tun a hanyar tafiya suka fara ganin alamun bautar, inda aka yi musu lodi mai kama da na shanu a tirela a nan kwanar Dawaki. Bayan da aka yi ta yin waya da wasu mutane ana cewa ga su nan an zubo su a mota. Kuma bayan sun sauka ne aka kai su wani ƙungurmin daji inda za su yi noman. Daga nan suka ƙara ganin bautar a zahiri, aiki da duka kawai, kuma babu ingantaccen abincin da aka yi alkawari, sai wani baƙin tuwo da koriyar miya, dahuwar kwana ɗaya a yi kwana 21 ana ci a haka.
Ashe abincin mun kenan wanda za mu dinga ci har wajen kwana 21. Bakin kuka haka da ka gani mu tara, magi guda biyu a cikin miya, sai gishiri, gishirin ma ba wani mai yawa ba, haka dai kullum ake tsakura mana. In mun yi magana sai su ce ina son samu ne ma mu dinga cin miyan kuka haka ma ba komai ma. Sanadiyar wannan maganar ne to shine sanadiyan wannan dukan din ya tashi. Bayan ya gama duka ya ɗauko bindiga da ya harbe shi. Ya yi haka da bindigan mutanen garin ba shige gidaje guda biyar ba, aka zo ana ba shi haƙuri.
To bayan dai an bashi wasu manyan dirurrukan ruwa guda biyu ne daga inda gida yake, ya kuma yi doguwar tafiya da su zuwa dokar dajin inda za ya aiki da su a gonar. Kafin su zo kuma ya faɗa cikin kwari wata hanyar ruwa ya tsero, har ma ya ta karo da dabbobin daji a hanyar fitowa zuwa gari. Aƙalla kwanaki 10 cir tsakanin tafiyar ƙafa da neman taimako a rage masa hanya har ya dawo gida Kano.
Hanyar ruwa babba ya fara tafiya a cikin wajen. Can sai na ji mutum ya zo da mashin ɗinsa. Haka na ci gaba da tafiya a hanyar ruwan nan. Sai da na yi nisa na samu dogayen bishiya kawai sai na fita daga ciki. Sai na yi jeji. Namun daji dai haka haka na gansu. Ban je kusa da su ba. Na gansu ko cewa nake. Na yi tafiya ya tafiya sai in samu Fulani. Domin akwai gidajensu ɗaya biyu haka.
Kafin ka dawo nan.
Kwana na tara na goma ne jiya kenan na goma. Fata na Allah ya fitar da sauran 'yan uwana.
Ɗaya daga cikin 'yan uwansa dai ya ce a sanda ya dawo ɗin ma har an sake shirya mutane 10 za a sake kai su ta hanyar wani wai shi Alaramma wanda shi ne ejan.
Ta hannun aramma ana cikin kokowar ya za a yi su za su tafi, sai ga kuma wani ya gudu. Kuma Allah da ikonsa, tunda waɗancan ɗin suka tafi, akwai ɗan uwana, tunda suka tafi ba za ka samu lambar wayarsu ba. Idan mun bi diddigi, mun bi diddigi, mun matsa ma aramma, sai ya ɗan samu lokaci sai ya sa a bugo waya, su kuma sai su zo. Idan aka ce lafiya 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 lafiya, kaga a matsa suke, sai a gaya musu abin da za su faɗa. Dan yadda abin yake kaman kai ya juye. A jiyan akwai yaran da iyayen su kana su tafiya, amma sun gudo ne na za su tafi, iyayen ba su sani ba. Sai kuma ga wannan yaron ya dawo. Muka nemi 'yan sanda, suka ce za su yi bincike akan aramma.
Yanzu ina aramma?
Aramma yanzu yana police station. Sun ce za su yi ƙoƙari za su fitar da rubuce-rubuce, za a tafi state CID.
Muhammad Bello Abdullahi Gadon Ƙaya shi ne shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights Foundation of Nigeria, ya ce ba za su ƙyale batun ba.
To kamar yadda ka faɗa, mu ma ba bari za mu yi ba, mu ma tashi tsaye za mu yi domin mu yaƙi wannan abun. Saboda haka insha Allahu duk wanda ma yake da hannu sai mun sa an kamo shi, irinsu irinsu in ya zo da jawabai, jami'an tsaro in suka tattaro su gaba ɗaya sai mu sa ido mu ga an kai su kotu.
To fatan dai gani ga wane zai ishi wane tsoron Allah. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, Baba Suda.
Wai Allah kyauta ya tsare mu daga dukkan mugun ji da mugun gani, su kuma sauran Allah ya fitar da su. To da wannan ne kuma za mu tafi ga fanninmu na halittar jikin bil'adama tare da jakada Adam Abubakar Indallahi.
Fannin namu a wannan makon ma zai duba ne akan halittar leda da ke ba da kariya musamman ga ƙwayan idanu tare da ƙwararren likitan idanun nan Dr. Usman Abubakar Mijin Yawa da ke aiki a asibitin koyarwa na Muhammad Abdullahi Wasai, wato asibitin Nasarawa.
Shi kanshi ƙwayar idon, in ka kalli gurin farin, akwai wata leda da ta yaɗe shi wanda ake ce mata conjunctiva. Ita wannan leda ita ce akwai aikin da take yi, tana protecting, ai tana bada kariya sosai akan gurin farin, ai ba fara bace ai. Wasu ciwuka suna iya taɓa ta ga ta canza. Akwai wanda ake cewa dirty sclera, wata za ka ganta ta yi ja, wani ta yi brown, wani ta canza kala ta yi yanayin kamar jaundice wanda ake faɗa nan, wanda in aka haifi yara masu ciwon jaundice ko masu ciwon liver da sauransu, za ka ga ana samun irin wannan ta canza ya koma kamar ruwan ɗorawa. Shi ma ciwo ne, tunda abubuwa da yawa ake ana iya ganowa ta ido. To ita ma da aikinta akwai, ita ma riɓi-riɓi ce, wata na tafiya, wata na gushewa, wata na ƙara fitowa. Akwai structure take, akwai wanda ake cewa embryology, kula da lafiyar ido. So ana bayani inda mutane ko za su ɗan fahimci wani abu, to shi haka yake.
Sai kuma wani makon za ku sake jin mu a wani sabon maudu'in ta fannin namu na halittar jikin bil'adama. Adam Abubakar Indallahi, Baba Suda.
To duka duka anan za mu karkare shirin na wannan lokaci, a madadin dukkanin abokan aiki da suka tallafa shirin ya zo gare ku, musamman 'yan biyar sarakan Zazu, sai kuma Tijjani Adamu da ya zira min idanu dan ganin shirin ya zo gare ku yadda ya kamata. Sai Muzammil Ibrahim ya kasayi da ke matsayin jagora, Aminu Ahmad Abbas shi ne ya ɗawe nesa da ku, ni Abubakar Sabo da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, da fatan za a ci gaba da kasancewa lafiya.